أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yau muna 19 ga watan Sha'abana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna cikin abwaabus salati ar Rasulillah, sannan muna cikin babi na 112, babu ma yaqulu idza sallama min as-salati, babin abin da mai sallah zai faɗa yayin da ya sallame daga sallah. To muna cikin hadisin Saubani ne, za mu ƙara koma kansa dai mu ƙara sashi, sannan mu shiga ɗaya babin da yake cewa an Abi Asma ar-Rahabi annahu qala, tabi'i ne, ana ce mar Abi Asma ar-Rahabi, ya ce haddasani Saubanu maula Rasulullah, ya ce Saubanu bararren bawan Annabi ya ban labari, kala ya ce kana Rasulullah, Annabi ya kasance idza arada an yansarifa, idan yana nufin ya juya, min salatihi, daga sallarsa, ai ila istiqbalil mu'minina, idan yana son ya juyo ya fuskanci mu'minai. A ka'idar liman ya gama sallah zai juyo ya fuskanci bayan Allah mu'minai, to yakan ce astaghfara, istaghfara, yana yin istighfari salasa marratin, ma'ana wai kafin ya juyo din yake yi. Ina fata an gane, kafin ya juyo ya fuskanci mu'minai, ya fuskanci mamu, sai istaghfara, sai istighfari salasa marratin, so uku, sannan sai ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikrami, ya ma'abocin girma, ya ma'abocin kaka, shine ya zal jalali wal ikrami. Dije mun yi fassara fiqhun hadisin nake so mu dan karanta. Hadisin nan sahihi ne, dan Imamul Muslim ma ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 13 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fiqhun hadisin nan. Na farko dai bayani wa minha, daga cikin fiqhun hadisin, bayani ma kana alaihi nabiyyu, yana mana bayanin abin da annabi yake kai ne min at-tawadu'i, kaji ba, na kaskantar da kai, wa izharul ubudiyya lillah, da bayyanar da bauta ga Allah. Fa yastaghfiru rabba, sai nemi gafarar ubangijinsa. Neman gafarar Ubangiji da annabi yake yi ibada ne, domin wa in kana qad gufira lahu, shi an gafarta masa, ma taqaddama, abin da ya gabata ma, min zambihi wa ma ta'akhkhara, amma da yayi kaddara yayi ma an gafarta masa. To amma duk da kaga tawalu'u ne ko kai ne, da kuma bayyanar da shi dai bawa ne, bayyanar da bauta ga Allah. Wannan abu ne mai kyau, abu ne mai daɗi da Allah yake so. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, bayanin annal abda, shi dai bawa, to la yanbaghi lahu ittikalu ala ta'a, bai kamace shi ba, bai kamata ya rinka dogaro ga biyayyar da yake wa Allah ba, bal ana son ya ataqidu fiha naqasa, ya rinka kudirce ita ibadan nan da yake fata wayayya ce, ba kawai kai tsaye ya rinka dogaro da cewa ai ni ibada ta tsarkakkiya ce, ai ni ibada ta mai kyau ce. Ana son ya rinka kaddawa a ransa, ni fa tawayayya na yi. Wa adama adaihi haqqal Allah fiha, ana son ya kudirce a ransa har yanzu haƙƙin Allah fa yadda Allah yake so a yi fa ban yi ba. Shine hikimar yin istighfarin ai. Fa yajburu zalika, sai ya ƙoƙarin dora wannan tawayar da yayi ko kuma wannan gazawar da yayi ga barin ba da haƙƙin Allah cikakke, to sai ya ringa dora shi bil istighfarin da istighfari. Annabi ne ya nuna mana. Ina fata an gane, haka ake so a ringa yi. Annabi ne ya nuna mana, domin fal istighfaru, shi istighfari fa ba fa kawai ana yin sa ba ne min az-zunubi wal ma'asi faqat. Inda haka ne annabi ya istighfari? Annabi ba shi da zunubi, bai taɓa yin zunubi ba. An gane, shi ne malamin yake nusatar da mu. Fa istighfari ba kawai ana yin sa dan me, dan zunubai, dan sabo ba ne, kai bal ta'a, kai biyayya ga Allah ma ta hataji ilayhi aidan, ita kanta tana buƙatar istighfari. Da an ce kai istighfari ka ringa ɗauka ai ni tsarkakakke ne, ai ni mai biyayya ga Allah ne. Ita kanta ibadar da kake yi, shin kana yin ta yadda ya kamata yi? Kamar bayanin da ne jiya, shin kana yi? Yasa ita kanta ibadar tana buƙatuwa izuwa me? Izuwa istighfari, karewa kenan. Saboda me? Lima ya fiha min as-sahwi wal ghafala. Ai cikin ibada ana samun ko ana samun gafala ko, sannan wa adamul qiyam biha haqqal qiyami, da rashin tsayuwa da ita haƙiƙanin yadda aka ce kai.
Wa qad akhraja at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya fitar, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, bi isnadin sahihin, da isnadi lafiyayye ingantacce, anna Aisha ta radiyallahu anha, kaga sayyida Aisha yarda Allah ya kara tabbata a gare ta, qalat, ta ce, sa'altu Rasulullah, na tambayi annabi an hadhihi al-aya, wai me ma'anar ayan nan ne? Wallazina yu'tuna, da Allah ya ce ma atau wa qulubuhum wajila, waɗanda suke bautawa Allah, abinda duk aka ce su aikata suna yi, amma kuma zuciyarsu kullum a cikin gigituwa ta suke ga Allah, kullum a cikin taka tsantsan suke da gigituwa zuwa ga Allah. Wannan ayar an gane, qalat Aisha, sai da Aisha ta ce, ya annabin Allah, ahumul ladzina yashribuna al-khamra, su ne wanda suke shan giya? Ko ahumul ladzina yasraquna, su ne wanda suke sata? Waɗannan mutane? La, annabi ya ce, a ba su ba ne, ya binta Siddiqi, yake babar, yake yar Siddiqu, sai da na Abubakar kenan. Walakin nahum, waɗannan mutane da ake cewa da Allah ya ce suna aikata abin da muka ce su aikata, amma kuma kullun zuciyarsu a gigice take, kullun a cikin razana suke da lamarin Allah. Humul ladzina yasumuna, su ne masu yin azumi akai akai, wa yusalluna, su ne masu yin sallah, wa yatasaddaquna, su ne masu yin sadaka, masu yin alheri, wa hum yakhafuna, amma fa kullun suna shayi, shine wa hum wajila ɗin nan, kullun suna tsoron Allah yuqbala minhum, shin an karɓi ibadan nan kuwa? In Allah kun ji fa, haka ya kamata mu kasance. Duk ibadar da kake kuma kullun ka zama a cikin razana da gigita, shin an karɓi ibadan nan? Su ne ba waɗannan kanaji ba masu shan giya ta ɗauka irin waɗannan su ne wanda sun ɗan cakuɗa ana ibadar kuma amma ana shan giya ana sata, su ne wanda kullum a cikin gigice a lamarinsu, su suna nan ma za ga babu ne dame su, irin waɗannan masu saɓan ma. Ina fata an gane. Kina ji sayyida Aisha, su ne masu azumi, masu sallah, masu kula da zakka, amma kullum tsoro suke, shin an karɓi ibadar? Shin an karɓi ibadar? Ulaika allazina yusari'una fil khairati. Kaji fa, kaji ba, waɗannan bayan Allah su ne waɗanda kullum za ka same su masu garaje, an gane, wajen aikata ayyuka na alkhairi. To su ne waɗannan mutanen. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, bayanu wasfillahi ta'ala, ana mana bayanin siffar Allah madaukakin sarki, bi annahu salimu min kulli naqsin, Allah kubutacce ne daga dukkan tawaya wa aibin da aibi. Fa inna salama li ibadihi minhu la min ghairihi. Ina fata an gane, domin ita kuɓuta ai ga bayinsa ne, shi da mun kubutacce ne. Da mu muke kama kafa da cewa anta salami ya Allah, ka ya kama kafa muke da sunansa dan shi kubutacce ne daga dukkan aibi. Mu muke kama kafa da wannan sunan ya tsarkake mu, ya kare mu, ya kuɓutar da mu daga dukkan aibi. An gane ko? Amma annahu, shi Allah, ai muttasifun, mai siffatuwa ne zatan wasu fatan, a zatin Allah mai siffatuwa ne da ɗaukaka. An gane, siffar Allah mai siffatuwa ce da ɗaukaka. Sannan wabi ikrami auliyaihi, shi Ubangiji ya siffanta da girmama masoyansa, da karrama masoyansa, da kyautatawa masoyansa. Shine inda Allah yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, su ne allazina amanu wa kanu yattaquna. Su ay awliya Allahi su ne wanda suka yi imani da Allah, su ne masu shayin Allah, masu tsoron Allah. Sai masala ta gaba shine inda yake tattauna mana akan mashru'iyyatud du'a wa aqibas salati. An shar'anta yin addu'a kenan yanzu a gurbin sallah. To a nan an samu saɓani tsakanin malamai da dama, wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Shine yayi ta jawabi, yayi ta jawabi, bayan ya gama sai yayi mana tsakuri, ya ce qad talakhasa mimma zukira. Daman nace haka muke yi ko? Yace mun gano tsakuran abin da muka yi bayani min al adilla, na dalilai, anna du'a aqiba salati, kaga addu'a a gurbin sallah sabitun anin nabi, wannan ya tabbata ya inganta daga annabi, qaulan wa fi'lan, a aikace annabi na yi, qaulan a maganance annabi ya ce mu ringa yi. Saboda haka fala yasau al inkaruhu, bai halatta inkarin ba, bai halatta a yi inkarin yin addu'a bayan an gama sallah ba. Ya tabbata ya inganta a aikace annabi ya yi addu'a bayan an gama sallah, an gane ko? Sannan a maganance annabi ya ce mu ringa yi. An kiyaye imamun Nasa'i babu wanda ya fi shi tattaro mana waɗannan addu'o'in. Duk littattafan nan na kutubu sitti imamun Nasa'i ya faɗaɗa. Idan ka duba ya kaka mana addu'o'i masu yawan gaske, ina fata an gane, da annabi yake yi ko ya ce mu yi a gurbin sallah. Sannan kamar da na ga muku, littafin can ya tattare mana wannan mai suna Tazkirul Akhyari. In baka da shi ka nema mu kawo ma sai kai photocopy, dan bana jin za a samu a kasuwa. Amma kwanaki na taɓa fito da shi, yanzu ma zan fito ma da shi. Ko ka tambayi Zakiyu, Zakiyu ma yana da shi.
Kai ma kana da shi, shikenan sai ku dan samu ka yi photocopy. Ya tattaro mana akwai al'adiyya wa al'azkar, addu'o'i da zikirai, akalla ya kawo mana goma goma, an gane, wanda suka tabbata suka inganta. Sai ka nema, sai ka yi photocopy, sai kenan ka ta yi ka kiyaye. To shine a nan ya dan kakkawo mana su. Ban ji ba.
Wajen addu'a ɗaya ko gaba ɗaya jama'a?
A'a, banda jami'i, ɗaya ɗaya ko ake nufi. Shi ma nan da ya tattauna, an gane ko, duk gashi nan. Ya ce annan zikira wa du'a, ya ce karatun yana nuna mana zikiri, addu'a. Daman na ce maka wani abun zikiri ne, wani abun addu'a ce. Ba'da salami, bayan an sallame, mina salatin, daga sallah, mashru'un, an shar'anta. Malam, ba bid'a ba ne, an shar'anta. Kama huwa mazhabul Bukhari, wannan shine Imamul Bukhari abin da ya tafi akai. Wannan Nasa'i, na ce muku da Imamun Nasa'i, Imamul Bukhari ma ya kakkawo su a cikin kitabud da'awati. An kiyaye da kyau ko? Amma wa amma ma ata da hunnasu, amma abin da mutane suka saba, ga magana kaɗin nan, an gane, a yanzu a mafi yawan garuruwa a ringa addu'a nan ta jama'a, an gane, ba'da salati, bayan an gama sallah, liman yana addu'a ana amin amin, wa yu'minu alqaumu, wasu mutane suna cewa amin amin. Falam yasihha lahu dalilun, babu wani dalili da ya tabbata ya inganta. Kaji magana ko? Wala huwa manqulun an salafi, kuma ba a ciro shi daga magabata ba, ba a taɓa samun magabata suna yi ba, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar duk ya faɗa a cikin littafin Lata'iful Ma'arifi. Na fata an gane, duk ya kawo. Fal hazara la hazara, lalle ya kamata mutane mu kiyayi kirkiro abin da ba a yin sa a zamanin Annabi, magabata ba su ba, an gane, domin babu kokonto yana haifar da hallaka irin waɗannan abubuwa. Allahumma arina al-haqqa haqqan, haka ya ce, warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimina. Sai kuma ya kawo hukuncin daga hannaye, daga hannaye a addu'a. Shine masalar da ya kawo yanzu. Ita ma ya kawo hadisai ga sanan masu yawa yake ta kawowa. Bayan ya kawo sai ce kana ta bayyana min ma zikira, shi ma ya bayyana dangane da maganganun da na kawo da hadisan da na kawo, an gane, anna rafa al yadaini, kaga daga hannaye, fi du'ayin, a addu'a, mashru'un, shi ma an shar'anta, ya halatta. Kai bal ba ma an shar'anta ba, min asbabi ijabati du'a'i, yana daga sababi. Kana son amsa ma addu'a, to ga ringa addu'a kai baka daga hannu ba. Daga hannun kaskantar da kai ne ga Allah, bara ce a wajen Allah, an gane da kyau ko? Allah yana so in zaka addu'a ka ringa daga hannaye. Na ga mu ka ya daga haka, nau'i na farko kenan. Ka ya dan budawa haka, nau'i na biyu kenan. Ka ya daga haka, amma Annabi sai buƙata babba, irin roƙon ruwa, ina fata an gane, a wata annoba da ta faru irin haka, ina fata an gane. Wannan shine abin da ya tabbata, har ana ganin hasken hammatarsa ko, kamar yadda na faɗa. A matsayinka na kuma liman da kake huɗu ba da hannu ɗaya haka yayin da zaka yi addu'ar, wannan ɗan yatsan sai ka ɗaga shi. Kai liman da kake bayan ka gama huɗu ba za ka yi addu'a, ba kuma mu ba, kuma mu za ku yi daga hannaye. Shi liman ɗin ne yana kaman bari sai ya daga wannan hannayen. Ko kuma a'a, a matsayinka kai kaɗai ma in ka ne wa Allah kirari ko ana istighfari, shi ma ya sannanti ya inganta, sai ka daga hannu wannan. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi. Wannan ba kirari nake wa Allah ba, an gane. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi, ya halatta. Shine malam yake cewa kama buyina zalika fi hadisi Salman, kama yadda aka bayyana haka a cikin hadisin Salmanu. Mun ce sababi ne ma na karɓar addu'a. Salman al-Farisi ya ce Annabi ya ce inna rabbakum hayyun karimun, Ubangijinku mai jin kunya ne, Ubangijinku mai karamci ne, mai alhairi ne. Malam yastahayi min abdihi, yana jin kunyar bawansa. Kaji fa, iza rafa'a ilaihi yadayhi, idan ya daga hannayensa, an yaruddahuma sufra, ya dawo madda su zero, sufran zero kenan. Kaji Allah yana jin kunya. Ashe daga hannaye shine abin da malamin kafa hujja da shi, sababi ne na karɓar addu'a. Da wahala ka daga hannayenka Allah bai baka ba, saboda kai kaskanci ne da bukatuwa da bara da kaiwa Allah, Allah ba ni. To hakan nan da kai shi kansa Allah yana jin kunya, kuma mai karamci ne. Ka san yanzu duk mai karamci ma idan ka je ka ce ba na kaza, wallahi sai ya ji nauyin ka, ko ba haka ba ne ko? Eh, sai ya ɗauko wani abu ya baka. To Allah karimu ne, shine akramul akrama'i. Ina fata an gane. To yana jin kunya da kuma karamcinsa da ya saba alheri da kyauta, ka ce Allah ba ni, haka da kai dawo da hannunka bai baka ba, ashe kaga sababi ne na karɓar addu'a. Sai ya ce falayan bagi lidda'i, bai kamaci mai addu'a ba an yi humala, ya ce zai rinka wofantar da rafa'a yadaihi, daga hannayensa, fi du'a'ihi, a addu'arsa, raja alqabuli. Kana son karɓar addu'a ka ko? To lalle kai sakaci wajen daga hannu yayin da za ka yi addu'a.
Kada kai sakaci dan fatan karɓar addu'arka. Wa amma alqailuna, amma waɗanda suka ce wai makruhi ne daga hannaye in za ya addu'a, sai yi musu uzuri waɗannan manyan manyan malaman namu, sai a ce hadisan nan ingantattu yanzu da ya ta joro su anan sun kai 10. An gane, babu lokaci ne yasa nake ɗauko tsakuran, kuna ganewa da kyau ko? Ya ce sai a yi musu uzuri ba su ga hadisan ba ne, dan ba wanda ya sai ya haɗa da hadisan annabi sai Allah, sai annabin Allah. Dan Allah ana ganewa, Allah ka datar da mu. To shikenan sai mu dan fada can da ko babu ma jaa fil insirafi an yaminihi wa an yasarihi. An ga wajen ko? Babi na 100 da ainihin 13 ƙarƙashin hadisi na 301. Haddasana Qutayba, babin da ya zo akan juyawa, wannan faga liman din ake nufi, juyawan liman in an gama sallah ya kai juya damansa ko ya juya hagunsa. Eh haka kaga nan ai hagu kenan, ɓangaren hagu na kenan ko? In ya juya nan haka kuma ai kaga dama kenan, ya juya haka ko? To kowanne ya tabbata ya inganta, duk wanda ya yi mala. Ga hadisin. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن قبيصة بن هلب عن أبيه هلب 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 صحابة النبي ne, daga babansa, baka ji ce an abihi ba, daga babansa. An gane da kyau ko? Eh, ana bihi Hulbu Ta'i kenan, sunansa Hulbu Ta'i. Annahu qala, ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance sallallahu alaihi wa alihi wa ya ummuna, yana limantan mu, yana mana sallah, shine limami. Ay min babin nasara yansuru, sai ka ce amma ya ummu, ya ummuna, yana limantan mu. Ay yusalli bina imaman, yana mana sallah a matsayinsa shine liman. Fa yansarifu, in ya gama sallah sai ya juya ala jambaihi jami'an, ga fasara nan, akan geffansa guda biyu baki ɗaya. A'a, ba wai a sa'i guda zai juya ya kalli dama ba, ya juya dama ya juya hagu, a'a, dunkule ma magana yayi. Ga fassarar ta nan, ala yaminihi wa ala shimalihi. A wata ruwayar sai ya ce ala janibaihi, ala janibaihi jami'an, ai hinan, ai wani lokaci, wani lokaci ala yaminihi, ba wai a sa'i guda ba, wani lokaci kawai sai ya juya ɓangaren sa na dama, wa hinan, wani lokaci ala shimalihi, sai ya juya ɓangaren sa na hagu. Haka ake so ka rinka nau'antawa ya kai liman. Ina fatan an gane. Wani jikon ka kalli kawai mutane haka, wani jikon ka kalli nan, ka juyo nan kawai, an gane, ka ganin a ɓangaren yasari kenan. Wani jikon yamin, sai ka koma nan ɓangaren sai ka kalli nan. Dan Allah ana ganewa, ba wanda annabi ba yayi. Hadisin nan na Hulbu Ta'i, malai ya ce hadisin sahihun amma ligairihi, ligairihi ne, waɗansu hadisan ne suka inganta shi, a isnadin yana da ɗan matsala kaɗan, ina fatan an gane. Eh, yake cewa fa inna Qabisa, domin shi Qabisa ɗin can ɗan Hulbu ɗin nan ko ba haka ba ko, majahulun, waɗansu malaman sun ce majahuli ne, ma'ana so ɗaya taɓa rawaito hadisi, shi yasa ake ce man majahuli, dan akwai majahulul hali, akwai majahulul aini. An kiyaye da kyau ko? To amma kuma hadisin kama qalahu Ibn al-Madini, kamar da babban malami Ibn al-Madini, malamin Imam al-Bukhari ne, haka ya ce, wan Nasa'i, kamar da Imam an-Nasa'i ma ya faɗa, lakin lil hadisi shawahidu, sai dai hadisin yana da shawahid masu yawan gaske, inda duk anan malam ya kawo shawahid din, shi kansa Imam Tirmidhi ya kawo ga sunan da ya ce wa fil babi, ina fatan an gane, su kuma hadisan ingantattu ne. To kaga sai su inganta mana wannan hadisin. Sai yasa in ga an ce hadisin sahihun, a karan kansa yake ingantaccen. In ka an ce sahihun li ghairihi, ku ringa ganewa a ɓangaren ilimin hadisi, sahihun li ghairihi wasu hadisan ne suka inganta shi, ina da rauni amma rauninsa kaɗan ne. Daman hadisi majhul hali yana ɗagawa. Hadisin da kaji an ce fihi rawin mugaffal yana iya ɗagawa. Hadisin da kaji an ce fihi rawin sayyi'ul hifzi yana iya ɗagawa. An gane, in kaji an ce fihi rawin mawdu'un ko kazzabun, to baya ɗagawa. Hadisin da kaji an ce a ciki akwai mai ruwaya maƙaryaci ko ana tuhumarsa da ƙarya, baya ɗagawa. Kuna ganewa da kyau ko? Eh, amma inda aka ce akwai wanda yake majhulul hali ne, to ai akwai waɗansu ruwayoyin da aka samu masu ruwaya ba majhulai ba ne. To kaga waɗannan ruwayar sai ta inganta wannan ruwaya. Dan Allah kuna ganewa? Misali kamar ruwayar da Imam Bukhari zai faɗa. Gashi nan da a gane ayyuma guda biyar ne suka fitar da wannan hadisin. Wa fil babi, inji Imam Tirmidhi, a wannan babi akwai an Abdullahi bin Mas'ud, Shi kuma ruwaya sa sahihi ya ce irin wannan hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito, ya ce annabi yana juyawa, wani ɓangaren damansa yake ainihin juya komawa, wani ɓangaren ainihin ya juya ɓangaren hagunsa. Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito wannan hadisin. Wa Anasin, da Anas, shi ma sahihiyar ruwaya ce. Wa Abdullahi bin Amrin, da Abdullahi dan Amru, sahihiyar ruwaya ce. Wa Abi Hurairata, da Abi Huraira, sahihiyar ruwaya ce. Don ka haɗa ta da wannan kuma mun samu nawa ta Hulbu Ta'i biyar ko? Hulbu Ta'i ita ce ruwaya take da ɗan rauni, saboda me? Saboda ɗan nasa Qabisatu bin Hulbin ba ɗansa ba ne, to shi yana da majhulul hali ne. Dan Allah ana ganewa. Amma waɗannan ruwayoyi guda hudun nan kuma duk gaba ɗayansu sun tabbata sun inganta. An kiyaye da kyau ko? Shine ta kawo ruwayarsa a nan. Sai Isa qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Hulbin, hadisin nan na Hulbu Ata'i hadisin hasanun. Sai yasa ya ce ma hasanun, amma sahihun ne ligairihi. Dan Allah ana ganewa. Wa alaihi la'amalu, akan sa aiki yake. An gane inda ahlul ilmi, ai mabota ilimi suna aiki da shi. Su ai mabota ilimi sabban annabi da wanda suka biyo bayan su. Annahu, cewa lamarin da sha'anin, yansarifu, liman zai juya, ala ayyi jambaihi sha'a, kaji ba, a kowane ɓangaren sa da ya ga dama ya juya, ya kalli nan ko ya juya ya kalli nan, yayi. In sha'a an yaminihi, in ya ga dama ya juya ɓangaren sa na dama. Wa in sha'a, in ya ga dama, an yasarihi, ya juya ɓangaren sa na hagu, duk ba wanda annabi baya yi. Wa qad sahal amrani, inji Imam Tirmidhi ya ce al'amuran nan guda biyu sun inganta anin nabiyin, daga annabi. Abin da ya kamata liman ya rinka nau'antawa, an gane ko? Ya rinka nau'antawa, ba ka rinka yin ƙwaya ɗaya ba, ya rinka nau'antawa. Wani jikon ya juya ɓangaren damansa, wani jikon ya juya ɓangaren hagunsa. Wayarwa an rawaito an Aliyin, daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, annahu qala, ya ce in kana hajatuhu an yaminihi, ai idan buƙatar tasa daman ɓangaren dama ne, sai ya juya kalli dama. An gane? Akhadha an yaminihi, sai ya juya ɓangaren dama. Wa in kana hajatuhu an yasarihi, idan buƙatar tasa hagu ce, akhadha an yasarihi, sai ya koma ɓangaren hagun. Duk ba laifi, duk ɗaya ne mala. An gane? Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Hulbin ɗin nan da muka faɗa maka hadisun hasanun, hadisi ne hasan. Kai wasa hahu Ibn Abdul Barr ma, Ibn Abdul Barr ya inganta shi fil Isti'abi. Wa zakarahu Abdul Baqi, Abdul Baqi bin Qani'in ya kawo shi a cikin mu'jaminsa ta hanyoyi daban-daban. Nan haka hadisi ne wanda a cikin sa akwai sinadin Kabisa, kamar da muka ce ma bin Hulbin, duk da waɗansu sun ce majhuli ne, to hadisin da ya inganta kamar da nake ta gaya muku. Allah ka datar da mu. Ala ayi shay'in, ala ayi janibin, ala ayi janibaihi sha'a, in sha'a an yaminihi wa in sha'a an yasarihi. Wa qad sahala amrani, ay al-insirafu an al-yamini, juyawa ɓangaren dama, wa an al-yasari, da ɓangaren hagu, ya tabbata malam. An gane? Fa fi hadisi Abdullahi bin Mas'ud, mun karanta gashi nan a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, laqad ra'aytu Rasulullah, ni na ga annabi, kasiran yansarifu an yasarihi, mafi yawa yana juya a ɓangaren hagunsa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Kaga ya kafafa wannan hadisi. An gane? Na bawan Allah nan, wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Wanda aka wataran kai hagu, wataran ka juya dama, wannan yayi. To shi ma nan sai ya ta kawo mana saɓani na malamai da suka yi akan wai wannan juyawar za a iya yi ko ba za a yi ba. Sai ya ce kada ta bayyana, shi ma ya bayyana min al ahadith sabiqa, dangane da hadisan da suka gabata, annal insirafa, cewa juyawa, liman kanat lahu haja yakunu fi jihatiha. Kawai wataƙila buƙatar ka kawai ka juya nan din shi ka fi so, sai ka juya. Wani sa'in buƙatar ka ka juya nan ɓangaren, kawai ka juya. Wa illa fal insirafu, amma dai in za a juya min al yamini, ɓangaren dama, huwa al afdalu, sai ka ce shi yafi. Kuma idan an ce a ciki juyawa ɓangaren dama dan juya ɓangaren hagu, kuma wanne yafi? Sai ka ce malam ya ce al afdalu ɓangaren dama kuma. Saboda me? Ai annahu, saboda shi annabi kanu yujibuhu tayammuna. Ai mun karanta annabi shi damaitawa tana burge shi. Anas kuma cewa shi ni kuma mafi yawa na ga annabi ɓangaren dama yake juyawa. An gane ko? To ga kuma Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni kuma na ga annabi mafi yawa yana juyawa ɓangaren me? Ɓangaren hagu. Ko ba haka ba ne? To in ka hada hadisan nan sai sa ka ce kada sahala amrani, da al'amuran nan sun inganta. An gane? Amma idan aka ci karo cewa wanne yafi a ciki, dan juya ɓangaren dama dan juya ɓangaren hagu, wanne yafi? Sai suka ce al'afdal ɓangaren dama.
Wa bi hadha tajtami'u al ahadith al mukhtalifa, sai ga hadisin an hada su kenan fi hadha al bab, wannan babi. Anas ya ce ni na ga mafi yawa yana juya ɓangaren dama, Abdullahi dan Mas'ud ya ce ni kuma na ga mafi yawa yana juya ɓangaren hagu. Ya zaka hada hadisan? Sai ka ce to kurin da duk wanda ka fi zaɓa ko buƙatar ka tafi ɓangaren ka yi, amma in an ce wanne ya fi falala, sai ka ce a juya ɓangaren dama shi ya fi falala. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarinmu. Ina ganin me ya tsaya a nan, kowa sai ya sa alama, a san mun nema fensiri in dan rubuta in sa alama. In Allah ya kaddara mana bayan sallah za mu tashi babu ma ja a fi wasfi yau 19 ko ga watan Sha'bana. Fensirin ka bai da kyau, akwai wani mai fensiri da ya dan fiko sosai ko shi ma ɗin to kawo mu gani. Ga watan 8 ko shekara ta 1403, wanda ya daidai da 22 ga watan 3 shekara ta 2022. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu idan Allah ya kaddara mana bayan sallah da kwana 10 kamar yadda muka saba, da rai da lafiya, sai mu zo mu ɗora. Dan Allah bai kaddara ba, Allah ya kawo wanda zai zo ya ɗora. Ina sa rai Allah zai kawo wanda za a ci gaba da yi. Addinin Allah baya tikewa da wani ya tafi, da sai ya bar annabi. An gane gida, sai Allah ya bar annabi.
Santa ce ban ta fara.
Ban ji ba.
Juyowa gaba ɗaya santa.
Jiyowa gaba ɗaya yana yi shi ma. Eh, cikin na baya ai da muka yi da yana juyawa ya kalli mamu inda buƙatar haka, amma wannan ai baya daɗewa, haka aka tuna mana. An gane, juyawa ya kalli mamu gwargwadon ɗan ƙanƙani ne yake yi, ana fata an gane shi kenan, sai ya juya ya farkalli dama, ɓangaren dama, ko ya juya ɓangaren hagu. Ka fahimce ni? Eh.
Santa ɗin shine gwargwadon da zai ce.
Gwargwadon da zai wannan zikirin, sai dai wani jibon kuma yana yin sama da haka ma. Ka fahimce ni? Eh, shine wannan. To Allah madaukin sarki ya datar da mu jama'a. Idan Allah ya kaddara mana sai mu tashi. Imamu Tirmizi tun daga farkon kabbara harama nazari ya rinka joro mana hadisai babi babi yadda sallar annabi take, ɗani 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 ɗani. Yanzu ya gama, an ce an yi sallama ko, amma zikirin da ake a gurbin sallah in kuka lura ai shine an gama sallah. To kuma yanzu shine zai ɗauko mana wani hadisi ko hadisai akalla na sabbai biyu zuwa uku wanda suka tattare mana siffa annabi a dunkule. In kuka lura yanzu siffa sallar annabi ya rawaito mana, amma ba a dunkule ba ko ɗaiɗaiku, tun daga kabbara harama ya ringa yi dangane da hadisan da suka zo masa ko ya ringa rawaito mana, ya ringa har zuwa an sallame, har yadda ake sallamar, an sallame, addu'o'in da ake bayan sallama. Malam, ba an gama sallah ba? To yanzu sai kuma ya ƙulla wani babi cewa babin siffar sallar annabi. To daga shi ya gama sallah sai ya fita kuma sai ya shiga wani kitabun, sai mu shiga wani kuma littafin in Allah ya yarda. Dan Allah kuna ganewa? To sai mu bashi dan ba mu da yanayi, ba mu da lokaci. Zuwa sati mai zuwa abubuwan sun dan ƙure mana, ba mamaki sai mu dan tunda zuwa rana ita za ga bai fi kwana ɗaya kwana biyu ba sai a tada sallah din, sai a shiga azumi. Sai yasa nake so kuma za mu dan shiga shi wannan littafi na mukhtasar ɗin nan, an gane, na kitabu siyami, za mu ringa dan tsakure a kai dan na ga ka abubuwa waɗanda wasu ba mu san su ba. Irin wannan nakan dan lalubo wani littafi da za mu ƙara bita akan ibadar da za mu shiga, an gane. To kuma mu lalubo wani da za mu dan ƙaru wanda akwai waɗansu matsaloli, don malamin fiqh ne sosai, babban malami Sheikh Ibn Uthaymeen malamin fiqh ne sosai. Shi ya ɗau wani littafi mai suna Zadul Mustaqani'i, katon littafi ne na fiqh. To sai ya masharhi ya sa ma al-mumti'u, an gane, sharhu Zadil Mustaqani'i. To anan sai aka tsakuro mana, an gane, ɓangaren azumin kawai, kitabu siyami na sharhin da ya mar, sai aka yi mana tsakuransa don al'umma su amfana. An kiyaye da kyau ko? To shi za mu ringa dan tabawa daga nan har zuwa ranar Alhamis, ba mamaki mu haɗa shi, in ma ba mu haɗa ba daidai gwargwado da yake mukhtasar ne za mu iya dan haɗawa, mu dan tsatsakuro abubuwan da ya cancanta mu dan san su saboda wannan ibada da za mu shiga. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu. Idan Allah ya kaddara mana bayan sallah, to muna zuwa sai mu dora daga ainihin babu ma ja a fi wasu fi salati idan Allah ya yi, Allah ka kaddara.
Shi bayanin sa can kenan.
Ban ji ba.
A can masallaci kenan za a yi wannan.
Me ya dama a can zami, ina fata an gane, din da yanzu ai bana jin da lokacin da zamu taba ko da lokaci, da shauran lokaci sai mu taba din, inda shauran lokaci mu taba, dama ai awa ɗaya ne ko kuwa mu taba a can din dai zamu ci gaba da yi. Gobe ma mun dan taba karatun nan sai mu sa aya sai mu yi wannan, jibi ma mun dan taba sai mu sa aya sai mu taba shi, Allah ya za ga mun hada.
Ina jin kamala Haidru. Kafin a me? A kai, ai babu shi wannan. Wannan karanta ma ko Shehu Ibn Fodi, Shehu Usman ibn Fodi a cikin littafin sa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa ya ce biɗa ne ai. Kafin ya gama kaji mutum yana ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka karanta Ihya Sunna mana wa Ikhmadul Biɗa. Shehu Usman dan Fodiyo ya ga mutanen garin nan suna yi, mutanen kasan nan suna yi, ya kawo shi biɗa ne, babu kyau. Ba a wani zikiri yayin da za a ce iqama, yayin da za a iqama ana astaghfirullah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, wasu yi ko shi ya ƙirƙira yake yi ko kuma ya ji ana yi ne yake yi, amma babu shi addinin Allah. Ka kiyaye da kyau ko? Yawwa, nan dai shine inda ya tabbata din. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, kitabu siyami, littafi ne da yake bayani akan azumi. Asiyamu, ma'anar siyamu fil lugha, a yaren Larabci, masdaru, masdari ne na sama yasumu, sai ka ce siyaman. Mu a Larabci duk wani fi'ili yana da masdari. Daga in an ce masdari, tushe, daga masdarin ake kero fi'ili madi, sannan a kero fi'ili mudari'i, sannan a kero fi'ili amri, sannan a kero ismul fa'ili, sannan a kero ismul maf'uli, sannan a kero asifa. Kai malam, Larabci yana da faɗi. Duk daga masdarin nan ake kero duk abin da ake so a kero na sunan fa'ili ne, mafa'uli, asifa, al-mushabbaha bi ismil fa'ili, an gane, da shauransu, duk daga na ke kerowa. Dan haka in an ce kalma asiyamu, masdari ne na sama, yayi azumi kenan, ya sumu yana azumi kenan, sum ya azumi, asiyamu sai zama shine masdarin, shine abin da yake nufi. Ma'anarsa a Larabci amsaka, kamewa, kamewa ga barin aikata komai. Gashi nan inni nazartu ko, an gane ko, fir rahmani ko, inni nazartu lirrahmani sauman. To anan wajen ba azumi take nufi ba, an gane, nayi bakancan ba zan magana ba, nayi bakance tsakanina da Allah ba zan yi magana ba. Inni nazartu lirrahmani sauman, anan ya zo da ma'anar lugha ne, ba da ma'anar shari'a ba, shine kamewa ga barin aikata koma menene. To an kalwar kuma ai idan an ɗauko abu yana da ma'ana a yaren Larabci, sai kaga yana da alaƙa a shari'ar ma su tari. Domin mai a shari'ar ma ga abin da aka ce as-siyamu fi shar'i, azumi a shari'a, at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala, shine bauta dan Allah, bil imsaki, kalmar kamewa ko, ta hanyar kamewa, anil akali wa shurbi, gabarin ci da sha, wasa'iril muftirati, da shauran duk abin da yake karya azumi, min dulu'il fajri, tun daga hudowa alfajir, ila gurubi shamsi, har zuwa faduwar rana. Kaji inda ya bambanta da yaren Larabci kenan. Domin in ka ce kamewa, to a yaren Larabci kamewa ga barin komai ma, tunda hadda an ce kamewa ga barin yin magana. To kaga mu kuma azumi ba kamewa ne ga barin magana ba, kamewa ga barin ci da sha da abubuwan da suke lalata azumin tun daga hudowa alfajir har zuwa me, har zuwa faduwar rana, shine ma'anar azumi a shari'a. Wa hukumuhu, malam yace hukuncin azumi alwujubun wajibi, bin nass wal ijma'i, da nassin Alqur'ani da hadisan Annabi da ijma'in malamai. Azumi wajibi ne. Shine malam yace yajibu sawmu Ramadana, azumin Ramadana yana wajaba bi ru'yati hilalihi, da zara an ga wata. Fa in lam yurafa, idan ba a ga wata ba fa, ma sahawi lailati 30, tare da cewa daren 30 ga watan Sha'bana an gan shi fes, babu kura, an gane, babu hadari, asbahu muftirina, sai mu ƙara wayar gari muna masu cin abinci, ba za ta yi da azumi ba. Ma'ana yau an ce 29 ga watan Sha'bana, lalle za mu duba wata. To idan muka duba wata ba mu gani ba, tare kuma da cewa gashi garin fes, kaga daren 30 kenan aiko, dan dare yana riga rana zuwa mu, an gane, daren 30 kenan ko, to kawai sai mu wayi gari da cin abinci, sai mun cika 30 din. Malam yake cewa zakara ya nuna mana anna sawma Ramadana, azumin watan Ramadana, yajibu, yana wajaba ne bi ahadi amraini, da ɗayan al'amura guda biyu, ta hanyoyi biyu azumin Ramadana yakan zama wajibi ga al'umma. Hanya ta farko, ru'yati hilal Ramadana, a ga watan jaririn watan azumin Ramadana. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wanda duk ya ga watan azumi to ya azumce shi.
Wa qawluhu, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce idza ra'aytumuhu, idan kun ga watan azumi, fasumu, ku yi azumi. Wa ulima, to a nan aka fahimci annahu la yajibu sawmu, azumi baya wajaba bi muqtadal hisabi, ta hanyar kalanda. Azumi baya wajaba ta hanyar kalanda. Falau qarrara ulama'ul hisabi, da malaman kalanda, malaman hisabi za su tabbatar mana da cewa annal lailata, ai wannan dare da muke ciki, min Ramadana, daren Ramadana ne, an gane, walakin nahum, amma kuma al'umma lam yaraw hilala, an je an duba ba ga wata ba, fa innahu la yusamu, ba za ya azumin nan ba. Duk da kalanda ta ce ai yau daren azumi ne, na fata an gane, ba za a yi ba. Li'anna shar'a, domin shari'a allaka hadha hukuma, ta liƙa wannan hukunci bi amrin mahsusin, da wani al'amari da ake tabawa, wa huwa ru'ya, gani. Sharaɗinsa gani ne, ba sharaɗinsa kalanda ba. Wanda haka jama'a ba a ganin, ba a dogaro da ganin azumin watan azumin Ramadana da kalanda, sai yasa dole sai an ce an gani. Jama'a ana ganewa da kyau ko? Allah shine abu na farko. Abu na biyu, malam ya ce itimamu Sha'bana, lallai ganin wata yana azumin Ramadana yana wajaba ta hanyar watan Sha'abana ya cika 30 yawman, kwana 30. Da zarar ya cika kwana 30, fa in lam yura hilalu, idan ba a ga jaririn wata ba, ma asahwi sama'i, tare kuma da sama fa garau, babu ƙura, babu hadari, an gane, daren 30 ga Sha'aban babu ƙura, babu hadari, kuma ba a ga wata ba, asbahu muftirina, lalle mu cika wannan kwanakin. Sai ya zama mun karasa ya zama 30. In ya zama 30 gobe kawai sai a tashi da azumi. Dan Allah ana ganewa? To ina ganin za mu iya tsayawa a nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Idan Allah ya kaddara mana gobe, an gane, sai mu dora daidai gurgudu, jima mu dora, an Allah da za mu hada. Ba shi da yawa, sharhin ne kurin za mu to za mu rinka bin koda matanin ne ma, sai ga nan da nan mun hada an Allah yadda. In dai muka ƙyale sharhin ma, nan da nan za mu hada. Allah ka datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Akwai bayan Allah da dama da suka kyautata mana, tun daga wanda ya ainihin wato ya fara ginin masallacin nan, Alhaji Muhammadu Abdullahi Cerere, da wanda suka jaddada ginin nan, da bayan Allah da dama wanda bai kawo taimakonsa ba. Waɗansu mun san su, wasu ba mu san su ba. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da alkhairi. Kowanne Allah ya saka masa da gidan aljanna. Akwai da dama tun da muka fara karatun nan, akwai wanda ya sai mana Tirmidhi ma wajen guda 50 ya rarraba mana, da wanda suka yi mana hidima da taimakawa, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala, dukkan mu gaba ɗaya da muka yi hidima, Allah ya saka mana da alkhairi. Malamin mu, limamin mu, Malam Awwal, an sace makeke, wanda bai kamata bawan Allah nagari mai hidima ba abin da ya sani banda hidima da sallah a masallacin nan, kuma ba ya tawo wanne sai da keken nasa ya dan rarrafo ya zo ya ajiye shi daga nan waje, wai aka ɗauke. In ma za a yi satara ya kamata kai wani can dai, amma ba wanda yake kula da ibada ba, dan ibada ya taho, amma aka lallabo aka zo aka sace maka keke, wai yana nan waje. An gane ko? To wannan mutum Allah ya saka Malam Awwalu, Allah ya tona ma asiri, Allah ya bayyanar da shi, in zai shirya Allah ya shiryantar da shi. Amma lalle bakin azzalimi ne, dan gwanda ka je kai wa azzalimi ma satar, da wanda shi lallabuwa yake da shi yake dan taimako, tafiyarsa ce saboda yanayin kafarsa baya iya yi sosai, ya sa ɗau abin hawa yake tawowa, amma wai aka sace masa. Kaga wannan akwai rashin imani mala. Allah madaukakin sarki ya saka mata da alkhairi, Allah ya maimar da wani, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ya zama daukakar daraja a gare ka Malam Awwalu. Allah ya saka maka wanda yayi, Allah ka fito da keken nan, Allah ka shiryantar da shi in zai shirya, in ba zai shirya ba Allah ka yi maganin sa. Allah ka tsare, Allah ka tsare tsanani da kunci da ya damu al'ummar musulmai, Allah ka ije mana tsanani da kunci da ya damu al'ummar musulmai, Allah ka ije mana. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka dan karamcinka, dan falalarka, ka biya mana buƙatunmu. Allah dan falalarka, dan karamcinka, Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka tsare mutuncinmu, ka tsare addininmu, ka tsare lafiyarmu, ka tsare rayuwarmu, da mu da iyalanmu da zuriyarmu, da duk inda mumini yake Allah ka mana ɗauke. Allah duk inda wani bawanka mumini yake, baiwarka mumina, Allah ya kawo mata ɗauke. Marasa lafiyarmu da suke ainihin asibiti da gidaje, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke fama da yanayi na kuncin rayuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana baki ɗaya. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.